Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da warhaka. To, kamar da yadda na yi muku bayani, ita ma marubuciyar ta yo bayani kamar haka. Ta ce, afuwan masu karatu, wasu pages ɗin labarin nan sun ɓace min saboda ya ɗan jima. Dalilin ma da ya sa na kawo shi nan kenan, saboda ɓacewar da yake neman yi. A halin yanzu pages wajen guda uku ne ba ni da su, ciki har da wannan. Idan akwai wadda ta samu, to don Allah ta turo min ta nambar waya kamar haka. Ta rubuto nambar wayarta. Daga ƙarshe ta ce na gode. Ta ci gaba da cewa abin da zan iya tunawa ya faru a shafin shi ne, Hamza zai ci gaba da ɗiban abincin Zuhura idan ta dafa a ɓoye saboda yana masa daɗi. Ita kuma da ta gane shine take mayar da abin tsokana. Ta yi girki ta ajiye inda zai gani. Yana zuwa ya ɗiba, ita kuma za ta fito sai ya saurin aje cokalin. Shine take so mu kukan ƙarya wai ita akwai aljanu a gidan suna satan mata abinci. Hankalinsa ya tashi, yana so ya mata bayani, sai ta ƙara da cewa ai ta faɗa ma mai gadi ya kira mata malamai don a yi karatu domin korarsu. Wannan kenan. Mu kuma yanzu za mu ɗora. Bismillahi Rahmanir Rahim. Al'adun wasu, kashi na 15. Amma yarinyar nan ba ta da hankali. Rai a ɓace ce, ya zaki min haka? Dan me biki shawara da ni ba kika faɗa mai gadi? Kamar zamansa kike yi. Ni gidana babu aljanu. Dariya take ƙasa ƙasa. Daga abin arziki sai ka mun faɗa? A take ta kwaɓe fuska tana shirin yin kuka. So biyu fa suna ci min abinci. Wannan wace irin sabuwar rigima ce kuma? Ya faɗa a zuciyarsa. Sannan ya ɗan rage murya. Ni kada ki mun kuka. Kamar ya ce ta yi kukan kuwa hawaye ya fara wanke mata fuska. Sai dai bai sani ba duk hawayen da take dariya take yi, ta wayance ne kamar tana kuka. Rannan sun ci min ƙosai a kicin, sannan a gaban kama sun ci min tuwo. Subhanallah. Da gaske wai ta zata aljanu ne? Muryarsa da ƙyar take fita ce, ke banda jaraba me na ƙirga ƙosai har kika san an ci miki? Kuma ya aka yi ma kika san an ci tuwonki a gabana? Zuhura na kukan ƙarya ta ce, ka manta da suka ci tuwon har suka saki cokalin a ƙasa? Kawar da kansa ya gefe, ni ban ji ba, ba na son shari. Da ɗan kwalinta ta share idanta ta ce, ƙosan fa zai kai guda 10 wanda suka ci. Hamza bai san lokacin da ya ce, ke ki ji tsoron Allah, uku ne fa zuwa huɗu. Ai kuwa Zuhura ta ƙyalƙyale da dariya sosai. Duk yadda ya so dakewa fuskarsa sai ta ba mutum dariya. Har ya yi hanyar fita ya faɗa mai gadi kar ya kira malami mai ruƙiya, sai kawai ya gano tsokanarsa take. Ya yi saurin rufe bakinsa da hannunsa da ya tuna adadin ƙosan da ya ci ya faɗa mata. Yana juyowa suka haɗa ido, Zuhura ta kwasa da gudu ta yi sama. Bin ta yi, wato kin mayar da ni abokin wasan ki ko? Ni ne aljanin mai satar abinci? Bata jira ya iso ba ta shige ɗaki ta rufo ƙofa. Duk yadda ta so ta kasa murɗa mukullin ƙofar ta rufe saboda tsoro, gashi yana ta turo ƙofar. Ƙarfinsu ma ba ɗaya ba, sai kawai ya tura ƙofar ya shiga. Hanyar toilet ta yi, ya murmushi, kina shiga zan rufe ki a ɗakin nan sai kin kwana 2. Can gefen gado ta tafi, sai dai babu gurin ɓuya. Gabanta na dukan uku uku ta ga ya biyo ta. Sai kawai ta zauna a gurin ta ɓoye fuskarta a cikin cinyoyinta. A hankali ya tako ya zo gabanta yana murmushi, sannan shi ma ya zauna suna fuskantar juna. Zaman nasu ya yi kusa da yawa saboda gurin ya yi musu kaɗan. Da wata irin murya mai daɗi ya ce, ɗago kanki. Sake tura kanta ta yi cikin cinyoyinta, zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Bata ankara ba ta ji ya sa hannu biyu ya ɗaga kan nata. Babu inda baya rawa a jikinta don tsoro. Shi ko wani irin yanayi daban ya tsinci kansa. Kukan gaske ya ga tana yi sai ya soma dariya har sai da ta yi mamaki. Yi ajiya zuciya. Ke iya tsokana amma kina tsoron hukunci. Shiru tai, yau babu rashin kunya don su kaɗai ne a gida. Duk laifinki ne ai da biki taɓa min tayin abincin ba. Baki damu da inda mijinki yake samun abin da zai ci ba. Kunnenta ya ji daidai kuwa? Miji fa ya ce. Bata iya kallonsa ba ta ce, kai kace fa na riƙa dafa iya ciki na. Kuma ita ma kamun ta tafi ta ce kada na yi girki da kai. Hannunta ya kama suka tashi, mu je na hukunta ki. Sake yin alamar kuka tai, ya ce, kin gani ki daina min wannan kukan naki na ƙarya. Ya ɗauki plate yana tambayar ta, babu ruwa ne ko jus? Akwai, ta amsa da mamakin me zai yi. To ki ɗauko ki haɗo da spoon ɗin. Falansa ya shiga da abincin, sai a lokacin ta yi ajiyar zuciya. Wai, amma fa ta tsorata. A tire ta ɗora jug ɗin cike da zoɓo mai sanyi da kwaf da kuma spoon ɗin da ya ce ta ɗauko. Ta same shi a falon yana zaune a ƙasa yana cin abincin. Murmushin da ta yi masa kyau. Ya ce, daga yau na daina satar abinci a bayan idonki. Gabansa ya nuna mata. Zauna mu ci abincin. Dawa, ta ƙwalalo ido tana kallonsa. Tashi ya zaunar da ita. Punishment ɗinki kenan na tsokanata, ki ci abinci tare da ni. Idan biki ci ba kuma zan ɗalli bakinki. Dan Allah ka yi haƙuri. Hannu ya ɗaga mata. Kada ma ki ɓata bakinki ki bani haƙuri.
Daga yau har Easy ta dawo za ki riƙa yin abinci da ni. Ta ce, to, amma ni dai ba zan ci da kai ba. Harara ya sakar mata. Dama kin samu Hamza zai ci abinci a plate ɗaya da ke? Kuma wallahi ba na son ƙazanta. Idan zaki na dare ma zan zo in inspection na ga yadda kike, dan na san halinki. Ba yadda ta iya, dole ta zauna suka ci. Sai dai bata iya sakin jiki ba, dan da ta ɗibo zai ce loma ta yi girma ko kuma ya ce ta yi kaɗan. Haka ya yi ta mata har suka gama ta kwashe komai ta wanke. Zoɓon kuwa bayan ya shanye cewa ya ta haɗa masa wani. Zoɓo ma yana cikin abin da Easy ba ta masa, wai shi ma na masu ƙaramin ƙarfi ne. Da daddare tuwon semovita ya ce ta yi da duk miyar da ta ga dama. Su Hamza an samu sake Easy ba ta nan. Miyar kuka ta kaɗa ta ji wake da nama. Bai iya ɓoye mata santinsa ba, sai da ta gyara kicin ɗin sannan ta tafi ɗakinta. Wurin 11:30 tana kallo aka ɗauke wuta. Wayarta ta yi saurin janyowa daga jikin caja, sai ta ga ashe cajin bai yi ba, saboda cajar bata joni a jikin soket ɗin da kyau ba. Ga wayar dama ba riƙon caji take ba. A take ta fara jin tsoro ga zafi. Da bin bango ta janyo bargo daga gadonta da filo ta yi shimfiɗa a gefen ƙofa. Ba ta son duhu ko kaɗan, shi yasa take kwana da fitila a kunne ko kuma ta kunna torchlight ɗin wayarta. Hamza ko ya fito daga wanka yana fesa body spray kenan aka ɗauke wutan. Wurin minti 5 bai ji mai gadi ya tayar da injin ba sai ya sauka. Mai gadi kuwa yayi yayi injin ya ƙi karɓar wuta kuma akwai mai a ciki. Dama irin babban injin nan ne da yake ɗauka har AC da fridge. Sun yi iya ƙoƙarinsu abu ya ci tura. Hamza ya kira mutumin da yake masa gyara ya ce ko zai zo da safe. Sai mutumin ya ce yana ƙauyensu ya je karɓar kuɗin auren ƙanwarsa amma jibi zai dawo. Hakan bai wa Hamza daɗi ba, a dole ya yanke shawarar neman wani washe gari, domin zafin gari sai ya hana mutum bacci. Ɗakinsa ya koma sai kuma ya tuna da Zuhura, ya ce bari ya duba ya ga ko ta yi bacci. Tsoro ya sa Zuhura ta duƙunƙune kanta a cikin bargo duk zafin da ake yi. A hankali ya buɗe ƙofar ɗakin gudun kada ya tashe ta idan baccin take. Dishi-dishi take ganin inuwar mutum ya yi hanyar gadonta. A ranta ta ce shi kenan ɓarawo ya faɗo ɗakinta. Tashi ta da sauri za ta gudu ko da bin bango ne ta je ɗakin Hamza sai ta ji an yi saurin rungumo ta ta baya. Sandarewa ta a gurin don tsoro kamar ta saki fitsari. Gumi ya riƙa tsatsafo mata. Hamza bai ankara ba ya ji ta kai masa naushi a ciki, sannan ta soma ihu. Wayyo Allah ɓarawo! Duk da zafin dukan da ta masa ya samu ya toshe mata baki da hannunsa. Ai kuwa ta gantsara masa cizo iya ƙarfinta. Ba shiri ya sake ta yana ya rufe hannu. Sake buɗe baki ta za ta ihu a hankali ya ce ke ni ne. A jiya zuciya ta da ƙarfi sannan ta ce da tsorata ni ka zo yi kake min sanda a ɗaki? Kai ma baka da fitila ne? Dukan da ta yi masa ya ƙulle masa ciki gashi ta dame shi da surutu. Da waya na shigo ƙarama amma ban san inda kika jefar min da ita ba. Ya yi ƙoƙarin duka yana lalubar wayar sai ya ji zafi a cikinsa. Ah! Zuhura ta yi saurin matsawa kusa da shi. Menene? Ta tambaya a tsorace. A duhun ya harare ta. Naushi na fa kika yi a ciki, ga cizo sai ka ce wata 'yar dambe. Duk hanyar mugunta kin sani? A wahala take jin muryarsa na fita. Ta miƙa hannu tana sannu sai ta ji ta taɓa cikinsa. Kamar wadda aka tsikarawa abu ta yi saurin janye hannun tana cewa ya haƙuri. Shi ma hakan ya ji, amma bai so ta ɗauke hannunta ba. Ɗakin ya yi shiru na ɗan wani lokaci. Hamza ya kasa gane dalilin da ya sa ko yaya jikinsa ya taɓa na Zuhura sai ya ji abin ya taɓa shi sosai. Ɗan gyaran murya ya, ba za ki taya ni neman wayar ba? Kamar jira take ta durƙusa tana rarrafe tana shafa hannunta a ƙasa. Abu ta ji ta taɓa, sai ta yi saurin janyo shi, ashe hannun Hamza ne shi ma yana ta duddubawa. Da yake da ƙarfinta ta ja shi kuma bai yi tunanin hakan zai faru ba sai kawai ya faɗa kanta. Baƙon yanayi dukansu suka tsinci kansu a ciki. Kunya Zuhura kamar ta nutse a gurin, ga wani ƙamshi mai daɗi da ke fita daga jikin Hamza. Yana faɗawa ya gane ɗaurin ƙirji ne a jikinta. A hankali ya soma mata magana. Ni fa bana son ɗaurin ƙirjin nan, don Allah ki daina. Wai ita yake haɗawa da Allah. Saurin dawowa hayyacinta ta yi ta fara ƙoƙarin ture shi. Yana jin haka shi kuma sai ya sakar mata nauyinsa yana dariya. Wai ke ma irin kina son ki ji ɗumin mijin nan naki ko shine kika janyo ni. To saboda ina tausayin ki ba zan miki faɗa ba, mu kwana a haka. Wayyo Allah, ƙarshen kunya Zuhura ta gama ji. Har wata i'i na ƙarfi da yaji ta fara. Alƙur'an, Alƙur'an, ba haka ba ne. Ko kaɗan ba shi da niyyar tashi don ya soma jin daɗin tsokanarta da yake. Abin da kika ga muna yi da Easy shi kike so na miki ko? Take wani ƙarfi ya zo wa Zuhura ta dage ta ture shi. Tana ji yana dariya ita kuwa saura kaɗan ta soma kuka. Bata daɗe da matsawa ba ya ga wayarsa, ya ɗauka ya kunna tare da haska ɗakin. Can bakin ƙofa ya ganta ta takure har da jan bargonta ta rufe jiki. Ko da ya matso har da ɗan hawayenta, kusa da ita ya koma yana faɗin me na miki kuma kike min kuka. Sai da ta ɗan matsa sannan ta ce ba kai ne ba ka ce wai wai wai. Kwafa ta kasa ƙarasa magana.
Dariya shagwaɓar take bashi. Ɗazu fa aljani kika kira ni. Ni ban yi kuka ba sai ke dan kina da arha hawaye shine zaki min kuka daga wasa? Ƙin kallonsa ta yi saboda kunya ganinsa babu riga. Ya ce kin ga fito daga bargon nan ki sa rigar bacci, ba na son ɗaurin ƙirjin nan. Tana kumbura baki ta ce ni a haka zan kwana. Miƙe waye, shikenan ya rage naki. Wai ma kin yi wanka kuwa kafin ki kwanta? Tsami nake ji a ɗakin nan. Dama zuciya na kusa ta fara kuka. Wallahi ba na tsami. Ya ce to kin yi wanka tsakaninki da Allah? Rufa ta har kanta sannan ta ce ban yi ba. Rufe bakinta ke da wuya ya janyo bargon. Tana kuka ko kula ta bai ba. Lokaci ɗaya ya yanke wa kansa shawara abin da zai yi taimaka mata kafin su rabu. Kan gadonta ya jefa bargon sannan ya shiga toilet ɗinta. Babu komai sai sabulun wanka da omon wanki da na wanke ban ɗaki. Ficewa ya bata a duhun bai yi magana ba. Ga tsoro tana ji ita kaɗai amma ba ta son binsa. Bayan kamar minti 5 ya dawo da wata fitila mai haske wadda ta fi ƙaramar wayar tasa. Shi ma babbar wayar tasa babu caji sosai. Wani abu ta gani a hannunsa kamar makilin. Ta ce mishi ina da makilin fa. Wannan ba makilin ba ne ‘yar ƙauye. Zo nan. Baya ta ɗan matsa ta ce ya haƙuri. Fitila ya aje akan dressing mirror ɗinta sannan ya jawo ta ya zauna da ita akan ƙaramar kujera kamar ranar da ya mata kwalliya. Duk ta tsargu da ɗaurin ƙirjinta. Shi kuwa dama ya saka kayan bacci marasa nauyi a jikinsa. Yana zaune da ita ya kama hannunta ya ɗaga. Allah sarki Zuhura sai hawaye. Ashe ɗazu bata ga komai a kunyar da Hamza yake shirin bata ba. Ƙoƙarin sauke hannunta ta yi sha kunu. Zan matse ki idan biki tsaya ba. Kuma kin ga mu kaɗai ne a gidan nan babu mai taimakon ki. To me za ka yi min? Ya ce sa ido ki gani, ba na son surutu. Kuma ki haɗiye kukan nan. A hankali take hawaye. Tana gani ya buɗe abin da ta yi zaton makilin ne ya zuba a cikin wani ɗan abu kamar cokali mai faɗi, sannan ya soma shafa mata a hammata. Ji ta kamar cakulkuli ta soma dariya, shi kuma ya girgiza kai. Kina da matsala, daga kuka sai dariya. Bata daina dariyar ba har ya gama, ya ce ta bar hannun nata a buɗe. Ɗaya hannun ya ɗaga ya shafa a nan ma. Wurin minti 2 yana duba-duba a ɗakin, har ya ga inda ta ajiye turarurrukan lefenta. Jin bai ce mata komai ba ta ce wai a haka zan zauna ne? Sai da ya ɗauko wurin kala 5 sannan ya dawo, ya ɗauki ‘yan roba da tishu a hannunsa, ya kwashe dukkanin gashin da ke hammatar tata. Zuhura ta wage baki. La, kaga gashin ya cire. Hamza ko murmushi kawai yayi. ‘Yar ƙauye bata san shaving cream ba. Fez ya share mata sannan ya miƙa mata shaving stick har uku. Shiga toilet ki shaving, sannan ki wanka, ina jiran ki anan. Ya salam. Yau Hamza so yake ta tona rami ta ɓoye kanta don kunya. Kasa shiru ta yi ƙasa da murya. Wai so kake na ji kunya ne? Bata san ya ji ta bai ce eh, idan kuma biki wuce ba zan zo ne miki da kaina. Fitila ta ɗauka da sauri ta shige har da murɗaki. Murmushi Hamza ya ɗan matsa ƙofar toilet ɗin. Kada fa ki fito sai kin yi wanka sau uku, kuma ki tabbatar jikinki ya fita sosai dan zan duba. Idan baki fita ba na iya yi wa ƙazamin irin ku wanka. Kuma ki yi brush sosai. To fa an haɗa Zuhura da aiki. Sai da ta yi amfani da duka shaving stick ɗin ta gyara jikinta sannan ta shiga dirza jiki. Allah ya kiyaye ta bari ya mata wanka. So 5 ma ta yi har da goge kafa duk da kafar ta ba ta da wata matsala. Brush da makilin kuwa sun san Hamza na ɗakin don sun sha aiki. Ƙaton tawul ta sa ta goge jikinta, sai ta ji wani daɗi da iska na shigarta. A hankali ta ce na gama. Yana kwance akan gadonta ya ce to fito mana. Lallai ma, a haka? Rigar barci yake duba mata amma sai ya ce to me ya rage da zaki ɓoye min? Shiru ya ji bata fito ba sai ya ɗan ƙwanƙwasa ƙofar. Buɗe ga riga ki sa. Ɗan kaɗan ta buɗe ƙofar ta zuro hannu, shi kuma ya miƙa mata wata rigar bacci mai kyau. Amma kwatin ce mara nauyi mai ƙaramin hannu sai dai ta wuce gwiwarta. Ya ce ki goge jikinki da kyau fa kafin ki saka. Dama ta goge, sai ta saka sannan ta yafo tawul ɗin ta fito. Zaune ta same shi akan stool ɗin. Ya dube ta yana faɗin tunda akwai zafi ba sai kin shafa mai ba. Har gabanta ya ƙarasa ya cire mata tawul ɗin sannan ya fesa mata body spray kala uku. Dan Allah biki ji daɗin jikinki ba yanzu? Ya tambaye ta yana murmushi. Kanta a ƙasa ta ce na ji. Ya ce good. Lesson number 1. Duk dare sai kin yi wanka kafin ki kwanta. Kin ji ko? A hankali ta ce to. Waya sai ya kunna ya ce to sai da safe. Ya fita ya bar mata fitila. Ita kuma ta haye gado ta yi addu'o'in kwanciya bacci, sai dai baccin ya ƙi zuwa. Duk abin da Hamza ya mata tun shigowarsa shi ta riƙa tunawa tana murmushi. Lallai fa, an fara. Su Zuhura har an kasa bacci saboda Hamza? Ga dukkan alamu dai wa'adin auren nan zai ɗan yi tsaho. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za a kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.